Alright, barka da wannan lokaci, maraba da zuwa wannan ajin namu na Halal Online Business by Suleiman Ibrahim baki ɗaya. Okay, kuma Suleiman Ibrahim wani matashi ne ɗan arewa jajirtacce wanda yake so ya tabbatar da cewa mutanen mu na arewacin Najeriya sun fahimta, sun gane hanyoyin da ya kamata a ce sun bi domin samun kuɗi da wayar hannunsu baki ɗaya. Wannan shi ne. Kuma wannan kasuwanci ne muke na Halal Online Business wanda ake buƙatar ya zamanto cewa wanda ke ɓata lokacinsa, datarsa da kuɗinsa online ba tare da samun komai ba, da ya tabbatar da cewa ya samu damar fahimtar da halarta da kuma fara samun kuɗi ta hanyar Halal Online Business. Barka da zuwa ajin zamani na sarrafa wayar hannu domin samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka, ko da baka taɓa yin komai online ba. A don haka idan kana ji na kana sauraro na, rubuta wani alama wanda zan gane cewa kana ji na kana sauraro na baki ɗaya. Idan kina ji na ko kana ji na kana sauraro na, za ka iya rubuta wani alama wanda zai sa na gane cewa kana ji na kana sauraro na a daidai wannan lokacin domin mu ci gaba. Yes, I can see, I can see, ga Usaini, okay, Salma, okay, I can see, ga Hassan, ga Usman. To yayi, yes, ina gani, yes, kuna ji na. So barka da zuwa ajin zamani na sarrafa wayan hannu domin samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunka. Haka zalika wannan ajin namu na wanda ko da baka taɓa yin komai online ba, ko da ka taɓa yi, za mu nuna ma, za mu fahimtar da kai domin kai ma ko ke ma ka samu ka fara samun kuɗi da wayar hannunka baki ɗaya. Wannan ajin namu mun jima muna yin Halal Online Business. Na tabbata yakan iya zamanto cewa wannan shine karonka na farko da haɗuwa da ni Suleiman Ibrahim a Halal Online Business a wannan lokacin, a cikin wannan shekarar tamu ta 2026. So kuma insha Allahu mu za mu tabbatar da cewa kai ko ke ka fara samun kuɗi a wannan kasuwancin. Kuma wannan shine official hoto na wanda alhamdulillah ni Suleiman Ibrahim na jima cikin godiyar Ubangiji, babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode masa bisa ni'imomin da ya mana domin ya ƙara ninninka mana baki ɗaya. To wannan shine. To kuma ban so kai tunanin cewa wannan abin da zan koya ma ko da zan yi bayani a kai ko da zan nuna ma yanda nake yi abu ne wanda ni ban taɓa samun kuɗi a ciki ba, ko ni baƙon sa ne, ko ban iya sa ba, ko yaya. Abu ne wanda ni Suleiman Ibrahim ina yin sa, ina samun manyan kuɗaɗe a cikin sa, sannan ɗalibai na su ma suna yi, suna samun kuɗi a cikin sa baki ɗaya. Wanda so far a cikin wannan shekarar tamu ta 2026 na yi making over 18.5 million naira kamar yadda kake gani. Can seller ne, that's 15.9 million naira, nan 2.5, nan 395. In ka haɗa zai baka over 18.5 million naira plus a cikin wannan shekarar tamu ta 2026. Wannan ni kenan Suleiman Ibrahim, amma ba za ka haɗa kanka da ni ba saboda na kai sama da shekara 4 zuwa 5 ina yin kasuwancin online baki ɗaya. Abu ne kuma wanda mun jima muna yin sa tun muna ƴan koyo har muka iya, har muke koya wa al'umma baki ɗaya, wanda kuma alhamdulillah ina koya wa mutane sama da 1000 wannan kasuwancin a kowane lokaci. Wannan kuma ni ne kafin na fara kasuwancin online, domin ni na fara kasuwancin online ne tun ina aji biyu a jami'a, wanda kuma alhamdulillah yanzu har an gama jami'a, an gama service duka baki ɗaya, rayuwa tana kan daidai, sai dai a ƙara gode wa Ubangiji. Kafin mu yi nisa ina so ka gane cewa wannan ajin namu ba na kowa ba ne, maganar gaskiya. Saboda akwai mutanen mu na arewacin Najeriya suna da wani mindset da wani tunani, gani suke idan aka ce komai online ne, ai komai kuɗin banza ne daga sama. Saboda ban so wannan ajin ya zamanto cewa kai kana ɗaya daga cikin mutanen da kuke so ku ba da 5,000 a baku 500,000. Ni Suleiman Ibrahim ban iya ninka kuɗi ba, ban san inda ake ninka kuɗi ba, amma na iya koyar da online skills wanda zai sa ka samu kuɗin da kai baka taɓa tunanin za ka same su a online ba. Nakan gani cewa ni a wajena dukkan wanda ya je ya biya 5,000 domin a bashi 500,000 aka gudan mai da 5,000 ɗinsa, shi ma macuci ne ko shi ma ɓarawo ne. Saboda babu yanda za a yi kana zaune kawai wani ya tura ma link ko bidiyo ya ce wai ka tura 5,000 za ka samu 100,000, kai kuma you are rushing. Rushing for where? Kai ma ɗan son banza ne. That's the reality. Saboda babu yanda za a yi kawai mutum a online ya ce ma ka biya 5,000 ka samu 500,000. Babu. Ana samun kuɗi a online more than 500,000, but dole there must be a task, there must be an action that you have to take. So wannan shine. So wannan class namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayar hannunsu. Wannan class namu ba na rago ba ne, mai neman hanyar gaggawa, wato ƴan cash out platform. A wannan sabon platform ne, kai referring, ba shi ba ne. Wannan class namu na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar koyon online skills baki ɗaya. Wannan class namu ba na referral ba ne, a ce ka sa 10,000 sannan ka aika, a'a.
Wannan ba shi ba ne. Sannan idan ka san da cewa ba za ka tsaya ka saurare ni daga tsawon minti 20 ko 30 domin ka fahimci me muke a cikin wannan ajin ba, me muke koyarwa a cikin wannan kasuwancin namu, to maganar gaskiya zan iya cewa wannan kasuwancin ko wannan ajin ba naka ba ne. Saboda mene ne? Dukkan abin da za mu koya ma a nan, muna so mu tabbatar da cewa kai ko ke ka fahimce shi, ka gane shi, sannan ka ga yanda ake. So da ba za a baka damar fara wannan ajin ba sai ka fahimci komai, sai ka gane komai, sannan za a baka damar farawa. Shin wannan ajin namu na su wane ne? So wannan ajin namu na su waye? Wannan ajin namu na ma'aikatan gwamnati ne, na ɗalibai ne, na mata iyaye ne, na NYSC corpers ne, na dukkan wanda ke da buƙatar canza ko kuma samun neman kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannunsa zai iya wannan kasuwancin. Domin wannan kasuwanci ne wanda matan aure na yi, ‘yan mata na yi, samari na yi, zawarawa, dattijai, kowa, kai har lecturers suna yin wannan kasuwancin, muna koya musu wannan kasuwancin baki ɗaya. So in dai ka tabbatar da cewa kana da burin canza rayuwarka ta hanyar amfani da wayar hannunka, kai ko ke ko kai ma za ka iya wannan kasuwancin gaba ɗaya. Okay, so kai ko ke za ka iya wannan kasuwancin baki ɗaya. Domin shi a wannan kasuwancin namu, kowa da ka gan shi, in dai har kana da wayar hannu, za ka iya yin wannan kasuwancin baki ɗaya. Wannan shi ne. Don haka alƙawarina a nan shi ne, alƙawarina a nan na farko shi ne zan yi bayani dalla-dalla, zan yi bayani filla-filla ta yanda mutum ko ɗan firamare ne kai za ka fahimci hanyoyin da ya kamata a ce ka bi domin samun kuɗi da wayar hannunka. Alƙawari na biyu, kamar yadda na faɗa, ba zan iya cewa zan taimaki kowa ba, amma insha Allahu zan ɗau mutum 15 na ba su dama, na ba su kyauta wanda wannan kyautar ta fi ƙarfin ₦100 domin su ka fara samun kuɗi a cikin wannan wayar hannunsu. So a cikin wa'innan ajin namu da a cikin ku wanda kuke sauraron wannan ajin namu, mutum 15 za a ɗauka, za a ba wa damar fara wannan kasuwancin. Wanda wa'innan mutane 15 ɗin zan faɗe su ne da ƙarshen wannan ajin namu baki ɗaya. To wannan shi ne. Na tabbata akwai wanda har yanzu yana so ya san cewa shin wai wane ne wannan Suleiman Ibrahim ɗin? Sunana Suleiman Ibrahim, wanda kowa ya fi sani a matsayina na Digital Big Khalil ko kuma digital marketer. Ni tsohon shugaban ɗalibai ne daga jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil. Haka zalika tsohon shugaban ɗalibai ne na jihar Kaduna na ƙasa da ƙasa. Na koyar da mutane sama da guda 1000 wannan kasuwancin da yaren Turanci. Haka zalika a daidai wannan lokacin, ganin cewa yanda aka baro mutanenmu na arewacin Najeriya a baya gurin kasuwancin online, ya sa mu da muka iya tun da muke muna koyarwa da harshen Turanci muka dawo koyarwa da harshen Hausa zalla domin tabbatar da cewa mutanenmu ba a bar su a baya ba, domin tabbatar da cewa wanda ke ƙauye ko birni ko karkara ko da bai karatu ba zai iya mene ne? Kasuwancin online. Saboda abin da ke faruwa shi ne, in dai har kana da wayar hannu, in dai har ka iya amfani da ita, za ka iya kasuwancin online. That's ba a buƙatar a ce higher degree, ba a buƙatar a ce wai masters ko diploma, a'a, ba ka buƙata. You have the phone? Yes. Kana da data? Yes. Ka iya amfani da ita? An gama magana. Kai za ka dinga yi da harshen da kake so. So wannan shi ne. Kuma kamar ni na jima ina creating student enterprises programs daban-daban, wanda kuma abubuwa ne wanda sun taimaki ɗalibai tun lokacin da muna jagorancin su baki ɗaya. Yanzu ina so yanzu ya zamanto cewa, imagine a ce kai ka yi receiving ₦500,000 saboda ka halarci wannan Halal Online Business by Suleiman Ibrahim. Shin ina so kai ko ke ka rubuta min, shin me za ka yi da wannan ₦500,000 ɗin? Ina so ka faɗa min, shin me za ka yi da wannan ₦500,000 ɗin? Me za ka yi da ita? In ka yes, okay, yes, ga su nan an fara, ina gani. Zan biya kuɗin makaranta, zan canza waya, zan sai mashin, zan sai keken ɗinki, okay. So kamar yadda kowa yake gani, kamar yadda kake gani, shi buƙata na kuɗi nawa daban, naka daban, naki daban. Kowa buƙatarsa na kuɗi daban, har buƙatar kuɗi na wanka daban, na iyayenka daban, na kowa daban. Amma abin da ya zamanto cewa dukkanmu ‘yan adam muke da shi in common shi ne kowa na da buƙatar kuɗi, amma buƙatar kowa daban. So abin da ke faruwa shi ne, idan ka san da cewa kana da buƙatar kuɗi kaza, so abin da ya zamanto wajibi a gare ka shi ne ya zamanto cewa ka tabbatar da cewa ga abin da ya kamata a ce ka yi, ga aikin da ya kamata a ce ka yi domin samun wannan kuɗin. Wannan shi ne. So da duk buƙatar ka na kuɗi, idan kana da buƙatar ka biya kuɗin makaranta ko ka sai mashin ko wani abu ko anko ko wani abu, idan baka tashi ka yi aiki ko sana'a ba, ta yaya za ka samu kuɗin?
Domin ko da kana da wanda ke baka wannan kuɗin fa, maganar gaskiya ba zai taɓa baka kamar yadda kake so ba. Kuma su kuɗinka ne kaɗai suke jiran umarninka su aiwatar da abin da ka sa su ba tare da wani tantama ko wani abu ba. Wannan shine power ɗin a ce kana da kuɗi wanda naka ne. Na jima ina faɗa muku wannan kuɗi ne wanda an jima ana biyan mu tun shekara da shekaru baya baki ɗaya a cikin kasuwancin online. Wannan shine saboda an riga da an wuce lokacin da kai ko ke ko wani zai zo ya ce ma ba a samun kuɗi online. Wannan tunanin mutanen da ne, ko in ce tunanin mutanen ƙauyenku. Domin a halin da ake ciki akwai ayyuka da kasuwanci daban-daban wanda zaka iya yi domin samun kuɗi, ko dai kullum ko duk sati ko duk wata. Wanda kuma alhamdulillah ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, His Excellency Senator Uba Sani, inda muka yi creating Student Security Summit domin bringing all stakeholders together. Kuma mun yi presenting action plan ne zuwa shi mai girma mai martaba His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, the Emir of Zazzau baki ɗaya. Wanda har ɗalibai mun tabbatar da cewa mun taya su murna a ranar zagayowar haihuwar ɗalibai ta duniya baki ɗaya. To wannan shine. Wanda kuma alhamdulillah har service ma mun riga da mun yi kuma mun kammala. Wanda har award of excellence an bani ni, domin na jima ina gwagwarmaya a rayuwa. Har award of excellence an ɗauka an bani a Lagos, inda muka yi translating Nigerian constitution into Hausa, Yoruba and Igbo baki ɗaya. Na san da cewa zuwa yanzu zaka ce, shin wai me yasa Suleiman Ibrahim yake yin wannan ajin? Dalilai na na yin wannan class ɗin shine, na farko, domin mutanen mu na arewa su fara samun kuɗi da wayar hannunsu. Domin har yanzu mindset ɗin mutanen mu na arewa gani suke kamar ba a samun kuɗi a online, bayan ana samu. Sannan kuma waɗanda suke samun kuɗi a online zaka ga cewa wani abokinka ne, wani maƙocinka ne, wani ɗan layin ku ne, amma ba zai taɓa faɗa ba. Abun nan, yes, na san da cewa ko a addinance an ce a ɓoye nema, okay, a ɓoye nema ne a bayyana samu ko, but amma me zai sa mutum ya zamanto cewa ilimin da zai taimake ka kai kayi amfani da shi gurin kai ma ka samu naka arzikin sai yayi ta wani ɓoye-ɓoye? Abin da ke faruwa kenan. There is a lot of people da suke duk inda zaka je yanzu akwai wanda zaka ga suna samun kuɗi a online, but ɓoyewa suke. I don't know why. Wani gani yake kamar saboda shi fa kuɗin online ko, wallahi it's like kamar oil money. Duk yanda ka kai da cewa wai kuɗin online dole ya fi ƙarfin ka kai kaɗai. Dole kowa yana da rabonsa in dai mutum ya tsaya yayi aiki. Saboda ba zai ƙare ba ne, ba abu ba ne wanda zai yanke yanzu. Wannan shine. Abu na biyu shine mutanen mu na arewa su fara samun kuɗi a online. Wannan shine dalilina na biyu. Abu na uku shine mutanen mu na arewa su guje wa ƴan zamba cikin aminci, wato online scammers. Wato kaso 60 na mutanen da ake yaudara a online ƴan arewa ne. Saboda me yasa? Saboda mutanen mu ne na arewa ba su da orientation akan kasuwancin online, ba su da orientation akan online business, ba su da orientation akan online skills. Mutanen mu na arewa ne ba sa iya bambance online skills da online scammers. Meye online scammers? Online scammers wanda zai ce ma ba da 5,000 a baka 500,000, ba sai ka tura sai a ce ka ƙara turo kaza, haka za su yi ta ma. But amma online skills za a ce ma yes, ga abubuwan da ake dole sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza za ka samu. Kuma gashi mutane suna yi suna samu. So idan ka ce a online za ka samu kuɗi sannan ba za ka koyi online skills ba, to kawai ka haƙura da online. But amma dalilin shine, abin tambaya a nan shine, shin za ka iya haƙura da online? Ba za ka iya ba. Saboda me yasa? Saboda kullum kana sa kati, datan ka, lokacin ka da komai. Wa'inda kake kallo a online, they are getting money from you. Then why, me yasa kai ba za ka samu kuɗi ta online ba? Saboda abin da nake faɗa, ni Suleiman Ibrahim na faɗa, kuma in Allah ya yarda idan mutum ya zama ɗalibin mu nan da shekaru kaɗan za ku faɗa, za ku tabbatar. Kamar yadda iyayen mu suke ɗaukan mu su kai mu makaranta domin koyon ilimi ko karatu, haka zalika nan da ƴan shekaru kaɗan ko mu ko yayyen mu za su dinga ɗaukan ƴaƴansu suna kai su gurin koyon online skills ko technology domin samun kuɗi. Saboda abubuwa ne suke canzawa. Saboda pattern ɗin da aka ɗora mu a kai ta rayuwa is no longer working. Meye pattern ɗin? Go school, get a degree. Now certificate is for the poor people. That's the reality. Abin da ke determining shine wanne skills kake da shi. So kai a karan kanka ka tambayi kanka, shin wane skills kake da shi, wane sana'a kake da shi? Za ka ga cewa abin dai babu daɗi. So domin kuma ya zamanto cewa ka taimaki kanka, iyalanka da sauransu baki ɗaya. Kowane ɗa namiji ka gan shi, kowane mace, kowane bawa ka gan shi yana da nashi ɗawainiya da responsibility. Ko da bai fara ɗauka ba, yana so ya fara ɗauka. Balantana wanda suka fara ɗauka. Abu na gaba, rashin aikin yi ga matasa. Ni matashi ne, a kowane lokaci na samu kaina a rayuwa ina ƙoƙarin in tabbatar da cewa na yi contributing nawa effort domin matasa su fara samu. Saboda I believe cewa ba zan dawwama a matashi ba, nan gaba kaɗan za mu Fita daga cikin sahun matasa. But amma kafin mu fita, we have contribute a lot, kuma we are contributing a lot to development of the youth baki ɗaya. Sannan Halal Online Business ƙarshe kenan. Akwai wanda zaka ga cewa suna samun kuɗi a online, but amma ta haram suke samu. Kuma Allah shine shaida, mu musulmai ne, duk abin da zamu yi mun san da cewa akwai haram, akwai halal, ko ba haka ba? Sannan kuma akwai riba. So dole duk neman arzikinka, duk son ka da kuɗi, ka dinga bambance halal da haram. So shi yasa ajin mu sunansa, kasuwancin mu sunansa Halal Online Business, domin kasuwanci muke yi. Shin kana so ka fara samun kuɗi a online? Na tabbata shi yasa har yanzu kake sauraro na. So ni wa'innan su ne dalilai na kai tsaye na yin wannan ajin a daidai wannan lokacin. Halal Online Business, zan koya ma kasuwanci wanda baka buƙatan kaya, baka buƙatan kama shago, baka buƙatan delivery, baka buƙatar referral. Abinda zan koya ma nan da minti 10 ko 20 abu ne wanda zai canza tunaninka bisa ga abubuwan da kake ji ko kake gani a harkar shi ko kuma a kasuwancin online baki ɗaya. Na tabbata maybe ma ka taɓa jin menene wannan kasuwancin, maybe ma ka taɓa yi. So ko ka taɓa ji ko baka taɓa ji ba, ko ka taɓa yi ko baka taɓa yi ba, yau ka haɗu da Suleiman Ibrahim, wanda shine ainihin mai wannan Halal Online Business na kasuwancin online a arewacin Najeriya baki ɗaya. Meye Halal Online Business? Sunansa affiliate marketing. Shin menene affiliate marketing? Affiliate marketing wani kasuwanci ne wanda yake buƙatan ka saida kayan wani, wanda mai kayan ko mai shagon shi ya ɗau kayan ya baka, da alƙawarin cewa idan ka saida mai da wannan kayan zai biya ka la'ada kaza ko naira kaza. So dukkan kayan da ka ɗauka ka saida aka baka, ka ɗauka ka saida guda ɗaya, za a biya ka. So kuma irin wannan kasuwancin an jima ana yin su, sune irin su dillanci, su ne irin saida mota da ake ‘yan sambo, su ne irin abubuwan da ake a kasuwa ka ga errand boys kaza ya kai ka shago, duk su ne. Bambancin a nan shi ne an riga da an wuce a ce wai dole sai a online, sai a offline za a yi kasuwanci. Ta online, ta hanyar amfani da wayar hannunka, za mu ɗau kayan mu baka, za ka saida su, sannan kuma za a biya ka zuwa asusun bankin ka baki ɗaya. Kuma kamar yadda na faɗa, bambancin shi ne shi a wannan kasuwancin namu na affiliate marketing muna biyan ka rabin kuɗin abin da ka saida ne duk guda ɗaya. Misali, idan ka saida abun 100,000, za a biya ka la'adan ₦50,000. Idan ka saida abun 10,000, za a biya ka la'adan 5,000. Idan ka saida abun 20,000, za a biya ka la'adan 10,000. Idan ka saida abun 200,000, za a biya ka la'adan 100,000. So dukkan abin da ka saida guda ɗaya za a biya ka rabin kuɗin sa. Sannan hakan yakan sa ɗalibanmu suke samun kuɗi aƙalla ₦50,000 zuwa 100,000 duk sati. Misali, kai ne ka saida abun 30,000 zuwa ga mutane huɗu a sati, duk 30,000 ɗaya da ka saida an biya ka 15,000. So 15,000 times four, that's over 60,000. So yanzu kai ne wannan mai, sorry, mai kaya, mai kamfani, mai kaya kenan shine vendor, kai kuma kai ne affiliate, zaka nemo customer. So mu kuma Halal Online Business mu za mu koya ma yanda zaka nemo customer ɗin baki ɗaya, saboda mu kamfanonuwan suke ɗaukan kayan su ba mu, mu kuma za mu baka, sannan mu koya ma yanda zaka nemo customer ɗin baki ɗaya. So wannan shine abin da ake a kasuwancin online, a wannan Halal Online Business da wannan affiliate marketing ɗin. Amma abin tambayar a nan shine, shin wai Suleiman Ibrahim, wanne irin kayayyaki kuke saidawa? Kayayyakin da muke saidawa ana kiransu da mene ne? Digital product. Kayayyaki ne wanda suke zuwa a matsayin online courses, software, ebooks da sauransu baki ɗaya. Misali, kayayyaki ne wanda suke koyar da digital skills, suna zuwa a matsayin ebooks, online courses, digital skills, software da sauransu baki ɗaya. Bara na muku misali yanda kowa zai fahimta, tunda mu mun san ‘yan arewa ne, abubuwan da muke rayuwa da su kullum mun fi so a dinga mana bayani ko misali da su. Kamar yanzu zaka ga cewa ko dai iyayenmu ko yayyenmu an taɓa kai su gurin koyon sana'ar dogaro da kai, inda suka biya kuɗin form, suka biya kuɗin registration, suka yi wata ɗaya ko wata 2 suna zuwa koyon wannan sana'a. Bayan sun gama sai aka ba su certificate. So irin wa'innan sana'o'in da ake koyarwa ne yanzu sai aka yi converting nasu into online courses, suka zama digital skills. Sai dai ya zamanto cewa kai ko ke idan kana son koyon wa'innan graphic design, web design, perfume making, soap making, all those skills da ake koyarwa, sai dai ka nemi affiliate marketer, ɗalibanmu, ka saida su saida ma da wannan course ɗin. Su kuma masu wa'incan center ɗin fa su ne suka yi designing wa'innan courses ɗin. Domin yanzu zaka ga cewa ai yawanci ba sa functioning. Shin ka taɓa tambayan kanka me yasa ba sa functioning? Saboda sun yi converting abubuwan nasu into online courses. Su ma wannan ya fi ba su riba akan da da suke yi. Za ka ga cewa maybe da a iya Dala ake da center na koyar da sana'a, sai ka ga cewa in dai ba wanda ke Dala ba ko kuma guraren Wapa ko kuma irin guraren Goron Dutse, shi ne kaɗai zai iya zuwa gurin wannan gurin.
Koyan wannan sana'a. Amma zaka ga cewa amma yanzu wa'innan center ɗin zaka ga cewa suna koyarwa wanda ke Kaduna, wanda ke Maiduguri, wanda ke Lagos, wanda ke Bauchi, daga duk inda kake. Sun yi converting wa'innan abubuwan into online courses. Hakan ta sa zaka ga cewa kayayyakin da ake saidawa na online ba ɗan ba shi yasa mu zamu koya ma yanda zaka saida. So ba zaka saida wa wai abokinka ko ɗan uwanka ko ɗan, a'a, zaka saida su ne zuwa ga dukkan wanda yake so ya fara wannan sana'ar baki ɗaya. Sannan samun customer online abu ne wanda yafi komai sauƙi. Yes, saboda ana yin sales, ana saida kayayyaki ne sales by content da kuma sales by paying advert. Za ka ga kaman kai yanzu akwai wanda baka following nasu a online, basa following naka, amma a kowane lokaci idan suka yi posting kayayyakin su ko wani abu kana gani. Saboda me yasa? Saboda suna bada talla. Kai ma zaka dinga bada talla, sai dai customer ya dinga biyo ka, kana samun cinikin ka, kana samun ladan ka baki ɗaya. Sannan kayayyakin da muke da su ba wai ɗaya bane ko biyu ko 10 ko 20, kayayyaki ne sama da guda 200 wanda kai ne ko ke ne zaki zaɓi wanda kake so ka siya, wanda kake so ka dinga zaɓa kana saidawa baki ɗaya. Kuma dukkan kaya ɗaya idan ka saida za a biya ka rabin kuɗin abin da ka saida al'umma. So wannan shine abin da muke yi, wannan shine kasuwancin online baki ɗaya. Sannan akwai kamfanonuwan mu wanda mu Halal Online Business duk sun bamu kaya, sun bamu komai da komai, wanda akwai Sales Rocket, suna biya ranar Asabar, akwai Selar suna biya ranar duk bayan awa 24, akwai Expertnaire suna biya duk ranar Juma'a, Stake Code ga su nan duk Sunday da Monday. Amma kuma mu mun fi amfani da Selar, domin shi Selar it is a global market place gabaki ɗaya, it is a global market place baki ɗaya. Zaka iya saida wa ɗan Najeriya, zaka iya saida wa ɗan Nijar, ɗan Ghana, duk inda kake zaka iya wannan kasuwancin baki ɗaya. But amma mu muna yin kasuwancin mu ne da Hausa, da harshen Hausa muke yin sa, sannan muna saida kayayyakin mu mutan arewacin Najeriya baki ɗaya. Amfanin Selar shine idan a cikin daren nan ka saida kaya a cikin daga Selar, zuwa ga safe asuba sun tura ma kuɗin ka. So kaga su suna biya ne within 24 hours. So kuma kaga wannan yafi akan a ce sai ka jira sati, saboda uzurin kuɗi daban. Dama abin da ya kawo ka kasuwancin shine ka zama dillalin online, kana saida kaya ana biyan ka. So baka buƙatar ka ce dole a cikin wata 4 a rana, a cikin wata ɗaya sau huɗu za a biya ka, a'a. Kawai dai kullum ka saida kawai a tura ma kuɗin ka. Wannan shine yanda muke yin kasuwancin mu na online. Na san da cewa zuwa yanzu zaka ce wai ta yaya zaka fara Halal Online Business? Domin fara Halal Online Business kana buƙatan abubuwa ne guda uku, wanda kuma alhamdulillah zan ce yes, alhamdulillah, kana da abubuwa guda biyu, abu ɗaya kawai kake buƙata. Domin na farko kana buƙatar wayar hannunka, na biyu kana buƙatar data, sannan na uku kana buƙatar MAP, wato map. Shi MAP wani program ne aka yi shi mai taken Maestro Affiliate Program. Program ne aka yi shi domin tabbatar da cewa dukkan wanda yake so ya fara kasuwancin online ya tabbatar da cewa yana da menene, ya mallaki map. Domin shi wannan map ɗin shine wanda zai koya ma dukkan abin da kake so ka sani akan menene kasuwancin online ɗin, tun daga buɗe ma account ɗinka, baka kayan da zaka saida, koya ma yanda zaka saida su, sa ka ajin ɗalibai na waɗanda suka yi rijistan farawa. Sannan kuma in tambaya kake nema ko neman ƙarin bayani, a kowane lokaci akwai official wanda za su ma menene bayani a kai. Kaɗan daga cikin abubuwan da map ɗin ya ƙunsa su ne: akwai mindset mastery, wanda zai zamanto cewa an yi menene, an yi shifting mindset ɗinka from a fixed mindset to a growth mindset. Sannan akwai introduction to shi wannan Halal Online Business ɗin da harshen Hausa. Okay, sannan za a koya ma shin kai daga nan inda kake wane irin kaya ya kamata a ce kana saidawa baki ɗaya. Akwai audience building, akwai Canva design, akwai WhatsApp marketing. Nakan ji mamaki kaga cewa mutum ya kai irin shekara ɗaya ko wata ko rabin shekara ko irin shekara ɗaya da wani abu yana amfani da WhatsApp, amma bai taɓa making like 500 from his WhatsApp ba ko 1 million. For what reason? Ba ka ganin cewa akwai abokananka wanda suke saida hula? Za ka ga cewa idan suka yi posting hula suka ce za ka sayi hulan su akan 30,000, idan ka tura musu 30,000 za su tura wa mai asalin hulan ₦25,000 ko 20,000, kai kuma sai a sa ma hula a mota. Mai motar zai kira, "Hello, kai ne wane? To ga saƙonka." Zai ce eh. Shi wannan aboki, kai ka san cewa abokinka bai da shagon huluna, amma ka san yana saida hula, kuma in ka tura mai za a kawo ma hula. So abokinka shi ma dillalin wani ne, sai dai shi ana biyan shi 10% ne na abin da ya saida. Haka ke cewa akwai ƙawarki tana saida atamfa, takalmi, kayan kicin, amma kin san bata da wannan jarin da za ta zo ta ajiye su a gida ko a shago. But amma yes, no, I'm not discouraging them, I'm encouraging them. Amma zaka san cewa yes, su ma suna su irin wa'innan abubuwan ake a online. Sannan me yasa zaka ga cewa har ƴan kasuwan ma suna posting kayansu a WhatsApp? Saboda WhatsApp ne kaɗai social media da ya zamanto cewa kowa da kowa yana yi. Babu talaka, babu mai kuɗi, babu professor, babu ɗalibi.
Babu gwamna, babu member ko sanata, kowa yana yin WhatsApp. Za ka ga cewa yanzu a makaranta ma, department, za ka ga cewa lectures ta WhatsApp za a tura, an ɗaga lectures, za a yi test, za duka. Saboda mene? Saboda WhatsApp kowa na yi. Wasu family ma har WhatsApp group suna da shi. Mu muna da shi, amma ni na fita saboda ban so a dinga takura min da tambaya ko yaushe za ka yi aure. So akwai irin wasu abubuwan da za ka ga cewa duk an koma yin su a WhatsApp. So don me yasa kai kullum kana amfani da WhatsApp ɗinka ba ka samun kuɗi da shi? So za mu koya ma yanda za ka yi WhatsApp marketing, yanda za ka yi converting existing business ɗinka into online gabaki ɗaya. Za a koya ma landing page, Facebook advert, TikTok advert, duka duk za a koya ma, sannan da sales conversion. Wato kaɗan daga cikin abubuwan da shi wancan MEP ɗin zai koya ma ya ƙunsa ya kai aƙalla ₦200,000. Kuma kamar yadda na faɗa muku, har mu kanmu da muke wannan kasuwancin, wannan MEP ɗin mallakan shi shine yasa har muka samu irin wa'innan kuɗaɗen, har mu da ɗaliban mu muke samu a ciki. To da ban so wani ya ga cewa kamar kawai Ibrahim Suleiman ne yake samu, a'a, akwai sauran ɗalibai na da wa'inda suke kasuwancin nan, duk muna yi kuma muna samun kuɗi a cikin wannan kasuwancin baki ɗaya. Wanda kuma na yi service ɗina ne a Taraba Camp baki ɗaya, kuma a lokacin da na yi service I was the president of our CDS financial inclusion. Kuma kamar yadda na faɗa, ita a rayuwa duk inda ka je ka tabbatar da cewa ka yi contributing naka effort ɗin to the society. Wannan abin it will come back in a way da kai baka expecting a rayuwa. Haka rayuwa take baki ɗaya. So mun jima muna yin gwagwarmaya domin tabbatar da cewa a kowane lokaci, a kowane section ko wani part na rayuwa ba a bar mu a baya ba. Wannan shine gaba. To nawa ne wannan MEP ɗin? Wannan MEP, kamar yadda na faɗa, ba ₦200,000 ba ne, domin an yi shi ne domin al'umma, domin mutanen mu na arewa su samu su fara kasuwancin online. A don haka ba a yi shi akan ₦100,000 ba ko kuma ₦50,000, a'a, an yi shi ne akan ₦30,000. Wato duk wanda ke da buƙatar fara wannan kasuwancin yana buƙatar mallakan MEP. Sannan kuma domin mallakan MEP kana buƙatar ka biya ₦30,000 ne. Amma sai muka ce za mu ɗau mutum 15 mu ba su kyauta. Yes. To kamar yadda na faɗa, abubuwan da mutum yake buƙata shine wayar hannu, internet, sai kuma shi wannan MEP ɗin wanda yake akan ₦30,000. To kafin mu zo mutane 15 ɗin da za mu ba wa kyauta a nan shine, let's face reality. Wane irin aiki ne ko sana'a da zaka fara da irin 30,000 ko 20,000 ka dinga samun 50,000 ko 100,000 duk sati? Ban sani ba in akwai ta, we can share ideas, ni ma I can even put my money in it, I making kuɗi, because the goal is to make more money ko kuma to make money work for you. Let me start. Sorry, yes, bara mu ɗau POS business. Kamar yanzu kana son POS, I think nawa ake karɓan terminal na Moniepoint ne ko Opay? I can't recall, I can't recall, I can't recall. Yes, to amma dai kana buƙatar ka karɓa wannan mashin ɗin. Bayan ka karɓa, ka ce za ka kama shago, a ƙyale shago ma, ka ce za ka sayi umbrella irin nan ko kuma ka ɗan yi desk haka da ƴan kujeru haka. I think that will cost you at least 15K ko wani abu. Karɓar mashin ɗin, so nawa kake buƙata ka dinga transaction for you? Kai POS ba zai ba. Let's go for Napep. A'a, Napep now is a wrong direction. Yes, saboda menene? Saboda Napep ta kai over 3 million yanzu. When last na saya? Ah, that's ko dai bai kai 3 million ba, it should be 2 point something million, close to 3 million Napep. Napep ma ba zai ba, saboda kana buƙatar jali 2 point something. Shi ma Uber ko Bolt ba zai ba, domin kana buƙatar mota. So a wannan zamanin shine shi amfanin kasuwancin online, halal online business, yana baka dama ne ka fara business domin ka fara samun jarin da zai taimake ka domin expanding da kuma yin other business ɗin da kake so. Kaga zai zamanto cewa kana da online business wanda yake baka consistent money, and kuma you have developed your own existing physical business. Wannan shine strategy da matasa da dama irin mu muka yi amfani da shi muka yi reaching financial stability na rayuwa. Okay, abu ne saboda shi online is very simple, is very lucrative gabaki ɗaya. Za ka yi amfani da shi ne domin ya zamanto cewa ka tabbatar da cewa ka iya wannan skills ɗin, sannan wannan skills ɗin zai baka kuɗi, then you expand it into other businesses. Amma don't go and start getting money from online ka je ka fara yin shiririta. Kun san abun da matasan mu suke yi yanzu ba? Za ka ga someone will start getting money, amma daga fara samun kuɗi za ka ga cewa wani ya ɗan ma sauka layi gaba ɗaya. So just try to make sure shine. To alƙawari na, kyauta na zuwa ga mutane 15 a daidai wannan lokacin shine, wa'innan mutane 15 ɗin ba wai za su biya ₦30,000 ba ko kuma ₦20,000, za su biya ₦15,000 ne kacal domin fara wannan kasuwancin na online baki ɗaya. Sannan wa'innan mutane 15 ɗin su ne kaɗai za mu ɗauke su a cikin wannan ajin namu. Okay, a cikin wannan ajin namu. So dukkan wanda ya san da cewa yana sauraron wannan saƙon a daidai wannan lokacin, Kuma ya shirya zama ɗaya daga cikin wa'innan mutane 15 ɗin, sai ya tabbatar da cewa ya koma group ɗinmu na Halal Online Business, ya mun magana ni admin, ya tura min cikakken sunansa da email address domin a mai register ya samu ya fara wannan kasuwancin. Sannan a cikin wa'innan mutane 15 ɗin, bayan abubuwan da MEP za su koya musu, separately ni Suleiman Ibrahim zan ba su special mentorship da guidance na farko. Na biyu, zan nuna musu how I was making at least 500K to 1 million in less than one month to 2 months a kasuwancin online gabaki ɗaya. Wannan shine. Sannan kuma zan baka damar da zaka yi converting existing business naka into digital marketing baki ɗaya. Sannan akwai wani audio mentorship guidance ɗina wanda in dai har ka tsaya ka fahimci abin da MEP suka koya ma, idan na baka shi ka saurara, zaka dinga making a lalace in dai ka yi aiki da shi 30,000 zuwa 50,000 duk sati. Saboda already guidance ne na mentorship na audio wanda kawai zai ce ma a kasuwancin online ka ɗau wayanka, je kai kaza, je kai shiga shiga kaza, shiga kaza, zaka samu kaza. So wannan guidance ɗin na audio ɗin abu ne wanda shi nake amfani da shi, abu ne wanda shi ɗalibai na suke amfani da shi. So in dai na baka shi ka saurara, you will be making this money in dai ka yi aiki da shi baki ɗaya. To wa'innan mutane 15 ɗin da za a ɗauka za su tura min saƙo ta WhatsApp cewa sun shirya farawa ko kuma "I am ready." Idan ka tura min, za ka tura min sunanka da email address, sannan za ka biya ₦15,000 zuwa ɗaya daga cikin wa'innan account ɗin. Duka nawa ne, Suleiman Ibrahim, either this Opay ko kuma PalmPay ko kuma wannan Polaris ɗin, dukkan wanda ka tura duka nawa ne, za ka tura min receipt. Sannan dukkan wanda ya yi making payment ɗaya daga cikin wannan account ɗin ya tura min receipt, za a menene, za a mai congratulation, sannan za a sa a group domin tabbatar da cewa ƴan group su zama shaida cewa kai ko ke ka yi register da Halal Online Business domin fara wannan kasuwancin. Amma ba kowa za mu ɗauka ba, mutum 15 na farko da suka shaida farawa. So fast fingers come first. Sannan idan ka tura sunanka da email address, za a tura ma saƙo email address ɗin shaidar cewa kuɗin da ka tura wa ni Suleiman Ibrahim register fa aka ma da shi fa, domin ka sani. Kamar let's say yanzu sunanka Yasir Abubakar, za a tura ma saƙo ta email ɗinka: "Hello Yasir Abubakar, ka fara kasuwancin online, danna guri kaza domin farawa." Sannan still Selar da na faɗa muku, su da za su dinga biyan ka duk bayan awa 24, za su tura ma receipt na shaidar cewa ga 15,000 an ma rijistan fara wannan kasuwancin da shi baki ɗaya. Amfanin shi ne ka tura a ma rijista shi ne za ka ga wani ya je gurin yin rijista da kansa, amma zai yi mistake na email. Idan ka yi mistake na one spelling na email address, an samu matsala. Amma idan mu muka ma da kanmu already, ko an samu matsala za mu wa Selar magana, za su ma rectifying. Wannan shi ne amfanin ka biya zuwa wannan account a ma rijista baki ɗaya. To za ka tura min sunanka da email address, sannan za ka biya 15,000 zuwa ɗaya daga cikin wa'innan account, sai ka tura min receipt ɗinka, za a sa a group. Sannan da zarar an sa, za a tura ma saƙo ta email address, za ka fara wannan kasuwancin. Sannan ko da mutum ɗaya ne ya biya kuɗin rijista a daidai wannan lokacin, za ka fara wannan kasuwancin. So ba a mutum ya biya kuɗi a ce wai sai an cika za ka fara kasuwanci, a'a, the earlier the better. Kana biya za ka fara wannan kasuwancin kai tsaye baki ɗaya. Sannan ɗalibanmu wanda suka taɓa biyan wannan kuɗin a wannan kasuwancin suke cewa akwai Malam Umar wanda ya samu 310,000, akwai Shamsu, I think Shamsu is from meye wannan ƙauyen ne hanyar Haɗeja, ba ƙauye ba ne, sorry, yes, he is from close to Gezawa ko kusa da Albasu ne, yes, a nan gurin Gezawa dai yake. Ya taɓa kira na: "Malam Ibrahim, kaji kaji, ina so in fara kasuwancin online amma ni mutumin karkara ne, kaza kaza kaza, ya kake gani?" Na ce kasuwancin online is okay, is fine, za ka iya yi. "To ai ni ban yi zurfi a boko ba." Na ce ba ka buƙata. Shi kasuwancin online ba ruwan shi da cewa wai kai ɗan birni ne ko ɗan ƙauye. Shin kana da wayar hannu? Shin za ka iya amfani da ita? Shin kana iya rubuta Hausa ko karanta Hausa? Za ka iya kasuwancin online. Wannan shi ne, okay, wannan shi ne. So ga shi nan shi ma Malam Shamsu, na yi amfani da wannan dama ina gurin godewa gare ka da kamfanin MAP. Ban taɓa tunanin duka ga shi nan. Ga Abdullahi nan, alhamdulillah, a gaskiya na ji daɗi kuma ina mai miƙa godiyata gare ka. Ga Hafsatu nan, alhamdulillah, alhamdulillah, ita ma ta samu 50,000. A gaskiya ba abin da zan ce wa Maestro Affiliate Program, musamman coaches ɗina Suleiman Ibrahim da suka koya min wannan ka duka. So wa'innan su ne irin ɗaya daga cikin ɗalibanmu wa'inda muka ɗiba a cikin wannan lokacin, wanda aka ba su dama, su ma alhamdulillah sun ji daɗin wannan kasuwancin, suna amfana baki ɗaya ta hanyar amfani da shi. To kuma kamar yadda na faɗa, shi wannan kasuwanci ne wanda ba kai ne mutum na farko ko ku ne mutum na biyu da za a ɗauka ba. An jima ana koya wa mutane, ɗalibai sama da guda 1000 muke da su, sannan two WhatsApp group muke da su da community wanda suke amfana da wannan kasuwancin baki ɗaya. Domin a wannan group ɗin akwai ma'aikata wanda Su kawai jira suke zamanto cewa ka yi tambaya, shin meye baka gane ba, shin meye baka fahimta ba, za su ƙara fahimtar da kai akan wannan kasuwancin. So haka muke yin wannan kasuwancin baki ɗaya. Haka zalika wannan YouTube channel ɗin da kake kallo na, idan ka duba za ka ga cewa sama da mutum 9,000 ne suke following ɗina, saboda abubuwan da muke na Halal Online Business, abubuwan da muke na gurin tabbatar da cewa matasa da dukkan wanda yake so ya fara kasuwancin online ya fara, ya faɗa hannu na gari domin tabbatar da cewa ya fara samun kuɗi. Akwai abin da ke faruwa a online space, kakan iya zuwa ka je ka samu mutum ya ma bayani, ka fahimta, ka fara, amma sai an fara wannan kasuwancin na online ɗin sai a yadda kai. Ka gane? So wa'innan abubuwan su ne suke sa mutanen mu da dama ba sa iya kasuwancin ba. Saboda me yake jawo haka? Abin da ke jawo wannan shine rashin fahimta ne. Za ka ga cewa fahimtar ka da fahimtar ki da fahimta na duka da bambanci suke. So abin da kai zaka fahimta yanzu zai ɗauke ni zuwa gobe kafin na fahimta, zai ɗauke ta zuwa jibi ko shekaran jiya kafin ta fahimta. So idan mutum bai da wanda zai dinga tambaya ko neman ƙarin bayani ko ɗora shi akan hanya, sai ka ga an bar shi a baya. Za ka ga cewa wasu sun zo kun fara kasuwancin online da su, sai ka neme su ka rasa. For what? Duk rashin irin wa'innan groups ɗin ne, rashin wa'innan organized abu, saboda idan ka fara kasuwancin online zuwa ga wa'inda they are not organized, ba a magana. Amma in ka fara gurin wanda they are organized, they have been into the system for years, already mun riga da mun san komai, mun san buƙatunka, mun san matsalarka, mun san me baka gane ba baki ɗaya. So wannan shine wanda mu kuma a kowane lokaci, ni Suleiman Ibrahim, idan akwai abin da baka gane ba, baka fahimta ba, zaka min magana, zaka iya kira na domin na fahimtar da kai. I'm always available 24/7 active baki ɗaya. To wannan shine. To wanda ya san da cewa yana son zama ɗaya daga cikin wa'innan mutane 15 ɗin, zai tura min cikakken sunansa da email address ɗinsa da kuma payment receipt ɗinka na ₦15,000 zuwa ɗaya daga cikin wannan account. Sannan kuma da zaran ka tura min, zan ma congratulation, zan sa ma a group, sannan za a tura ma wannan saƙon ta account ɗinka, ta email address ɗinka, ka fara wannan kasuwancin kai tsaye. Sannan kamar yadda na faɗa, mutum 15 kaɗai za mu ɗauka a daidai wannan lokacin. To abu na gaba kai tunani da kyau shine, misali kaman kai yanzu, irin a sati ko a wata, idan ka tsaya kai lissafin irin data ɗin da kake kashewa, ba ma maganar data ba, lokaci ma shine the most serious abu. Lokacin da kake ɓatawa online, ya kake da shi? Gwara kuɗi zaka iya samu, amma lokacin fa ya tafi. So jiya ta riga da ta wuce. For how many years you have been spending money online? Kuma a halin da ake ciki ana buƙatar ka tara hanyoyin samun kuɗi domin samun sauƙin rayuwa, cigaban rayuwa da sauransu baki ɗaya. So ya kamata kowa ya maida hankali gurin amfani da wayar hannunsa domin koyon online skills da kuma samun kuɗi baki ɗaya. Sannan abu na ƙarshe da nake so kowa ya sani shine, idan ka biya wannan 15,000 ɗin, ko ₦1,000 ba za ka ƙara biya a wannan kasuwancin ba. Idan ka biya wannan kuɗin sau ɗaya, ka riga da ka gama biya kenan. So ba a biyan kuɗi sau biyu, ko ka fara a ce ka ƙara biya, a'a. This is the final payment da za ka yi na fara wannan kasuwancin. Wannan ya yi covering account ɗin da za a buɗe ma da sunanka da email address, kayan da za a baka. So kar ka ce wai in ka biya wannan kuɗin za a ce kuɗin siyan kaya, a'a. Duka kuɗin kayan da za ka siya, kuɗin kayan da za a siyan ma, kayan da za a baka, koya ma kayan, saida su, sa ka a ajin ɗalibai, idan ma akwai abin da baka gane ba, everything, in ka biya wannan ka riga da ka gama baki ɗaya. So wannan shine abin da zan faɗa muku a daidai wannan lokacin baki ɗaya. To wanda ya san da cewa yana son zama ɗaya daga cikin wa'innan mutane 15 ɗin, zai tura min cikakken sunansa da email address, ya making payment ɗin shi, a yi masa registration. Al'umma, ina muku fatan alkhairi. Sunana Suleiman Ibrahim, sai mun haɗu da ku a ajin ɗalibai na wa'inda suka yi rijistan farawa. Fatan alkhairi.